Sabuwar tafiya watan wata guguwa ce wadda za ta zo, wadda ta zo da wata sabon sauyi. Mu gaya ma kanmu gaskiya, musamman matasa. Za a yi ta ruɗansu ana gaya musu cewa ai akwai kaza, akwai su wane sun yi kaza sun to kar mu manta a 2015 duk waɗanda aka haɗu da su an ce Buhari bai taɓa iya cin zaɓe ba har sai ya haɗa kai da mutane kafin ya samu ya ci zaɓe. Su Obasanjo, su Bukola Saraki, su Atiku, su Tinubu, su Tambuwal, duk suka taru a 2015 aka kare Jonathan. Saboda haka wannan sabuwar tafiya ce wadda ta zo da wata abubuwa. Gwamnati ta yi alkawarin cewar za ta kauda 'yan ta'adda da wasu abubuwa, still abin ya karu, sace-sacen mutane ya karu. Sannan kuma idan ka zo maganan a kayan masarufi da abinci da wasu abubuwa, ninkawa yayi baninkin kamar yadda suka karɓe shi a da. Talauci ya karu a cikin albaya. Jam'iyyar mai mulki a yanzu, waɗanda suke cikinta da wasu an yi adawa ma jam'iyyar PDP, har aka jawo hankalin mutane da ganin cewar ita jam'iyyar da take mulki ba ta tafiyar da al'amura yadda ya kamata. Maganan cin hanci da rashawa, maganan subsidy, ba talakawa ba sa amfana da shi da wasu abubuwa, da maganan tsadar rayuwa. Irin shi kanshi wanda ya shugabanci a baya, Allah ya ji kansa da rahama, ya yi magana akan abubuwan da ya kamata a ce ɗan Najeriya ya amfana da shi bai amfana da shi. Da haka ne talaka ya ji a zuciyarsa hankalinsa ya kwanta, yana son a samu canji. Idan ka lura yanzu yadda rayuwa ta koma a yanzu, ba mu san inda muke ba a yanzu, mu san kuma inda za mu riska ba. Tsadar rayuwan ya wuce yadda kake zato. Abubuwan da mutane suke iya yi a da yanzu ba sa iya yi. Yadda mutane suke rufa ma kansu asiri a da ba sa iya yi. In ka je fannin tsaro, gwamnati ta yi alkawarin cewar za ta kauda 'yan ta'adda da wasu abubuwa, still abin ya ƙaru, sace-sacen mutane ya ƙaru. Sannan kuma idan ka zo maganan a kayan masarufi da abinci da wasu abubuwa, ninkawa ya yi baninkin kamar yadda suka karɓe shi a da. Talauci ya ƙaru a cikin al'umma. Idan kuma za ka ƙara duba al'amarin kuma, akwai ƙididdiga da ya fito a kwanan nan. A cikin kashi 100 na mutanen Najeriya, kashi 85 talakawa ba sa amfana da abubuwan gwamnati, ba sa amfana da romar dimokuraɗiyya. Kashi 15 su suke kwashe wa'innan kason.
To baka ganin gwamnati a matakin tarayya tana iya ƙoƙarinta, wato a sauran matakai ne abubuwan ke maƙalewa?
A ba ta iya ƙoƙarinta. Dalilin da yasa nace maka ba ta iya ƙoƙarinta, in ka lura yanzu wannan gwamnatin da ta shigo a yanzu, a cikin ƙasa da shekara 2, lokacin da aka rantsar da shi shugaban ƙasa mai ci a yanzu, yana shiga, kafin ma ya shiga ofis, babu 'yan majalisa, bai da ba ministoci a ƙasa, ministries ba su fara aiki ba. A lokacin ya ce ya cire tallafin man fetur a lokacin. To kaga idan har suna iya yin ƙoƙari, to bai kai ga a ce suna yin iya ƙoƙarin su wasu farnin ba ne. Shugaban ƙasa fa, in aka ce shugaban ƙasa an gama komai.
Amma kana ganin shugaban ƙasa shine zai zo ya tallafa mutane a mataki na grassroots? Baka ganin da aka cire tallafin ai akwai wato allocation da ake ba mu jihohi, kamar an ƙara wannan allocation ɗin, baka ganin cewa a jihohi ne abubuwan ke maƙalewa?
Eh, to a matsayin shi na gogaggen ɗan siyasa, mu gaya ma kanmu gaskiya, a matsayin shi na gogaggen ɗan siyasa ya kamata, tunda mai girma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya daɗe a cikin siyasa, ya yi gwamnan Lagos, saboda haka yana da kyau ya bibi duk wanda ya ba mu kuɗi. Muna da masaniya kuɗaɗen nan da yake ba ma jihohi yana ba su ne don ya saye su, yana ba su ne don ya saye zukatansu su yi mishi abin da yake so. Da a ce yana yin haka ne don su aiwatar da wasu ayyukan da zai fidda mutane daga cikin ƙangin da ake ciki na fatara da talauci, to da abin zai tafi yadda ya kamata.
Aliyu Suleiman Master, mutane mafi yawanci an san ka a jam'iyyar APC. To yanzu kwatsam sai kuma a ga ka fito kana irin waɗannan maganganu a game jam'iyyar. Baka tunanin wani zai ce ko saboda ƙila ko yanzu ba a yi da kai ne yasa ka koma wata jam'iyya kake kuma sukar jam'iyyar da a baya kuka tallata ta?
A'a, kowa ya sani da irin ra'ayi da nake da shi. A 1999 na yi ina jam'iyyar PDP a 1999. Kusan akasarin duk wani ɗan Najeriya yana welcoming dimokuraɗiyya. Amma 2003 na koma jam'iyyar da Buhari yake. Daga nan ban ƙara fita ba har Allah ya kai Buhari ya zama shugaban ƙasa. Saboda haka a 2023 lokacin da aka zo abubuwa sun canza, abubuwa ba su tafi yadda ya kamata ba, muka yi cutting, muka ci gaba da tafiyan da dole mu shiga cikin farin adawa domin a gyara abin da za a gyara. Idan aka lalace totally gaba ɗaya ne ƙasan ta lalace. So na bar jam'iyyar APC zuwa jam'iyyar PDP a 2023 saboda wasu abubuwa na siyasa da ba sa tafiya yadda ya kamata, waɗanda ya kamata a ce an tsaye da su takarkari da wasu abubuwa aka yi ta yin karfa-karfa da wasu abubuwa ya sa, da kuma magana harkan tsaro.
Da maganan a tsadar rayuwa da ta yi, shi yasa na bar jam'iyyar APC na koma jam'iyyar PDP a 2023. Tun daga nan ban ƙara komawa ba har na koma jam'iyyar SDP. Yanzu kuma muna shinshina, kuma muna ƙoƙarin kai kanmu a sabuwar tafiya.
To a ganin ka wannan sabon tafiyan za ta iya kare jam'iyyar APC, ganin cewa har yanzu ma wato tafiyan bata riga ta kan kama ba?
A tafiya ta kan kama. Sabuwar tafiya watan wata guguwa ce wadda za ta zo, wadda ta zo da wata sabon sauyi. Mu gaya ma kanmu gaskiya, musamman matasa. Za a yi ta ruɗansu ana gaya musu cewa ai akwai kaza, akwai su wane sun yi kaza sun. To kar mu manta, a 2015 duk waɗanda aka haɗu da su an ce Buhari bare taɓa iya cin zaɓe ba har sai ya haɗa kai da mutane kafin ya samu ya ci zaɓe. Su Obasanjo, su Bukola Saraki, su Atiku, su Tinubu, su Tambuwal, duk suka taru a 2015 aka kada Jonathan. Saboda haka wannan sabuwar tafiya ce wadda ta zo da wata abubuwa a cikinta. Akwai abubuwan da za su taso nan kusa bi izinin lahi ta'ala.
To ka yi maganar cewa jam'iyyar APC kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba. So kana ganin wato talakawa za su ƙara amincewa da wata haɗaka, ganin cewa ita ma APC haɗaka ne, kuma gashi kamar yadda ka faɗi cewa wato ta ci amanar mutane?
A to bi izinin lahi ta'ala talakawa ma sun karɓe ta ai. In ka lura yanzu farnin dimokuraɗiyya ai an lalata ta. Babu wani sector a Najeriya wanda jam'iyyar APC a cikin shekara 10 nan wanda bata taɓa ta lalata ba. Ka duba abin da shi jagoran jam'iyyar APC yake ƙoƙarin haɗiye 'yan adawa. Ita fa siyasa gishirinta ita ce adawa. Ka duba farkon fitowar ADC nan, bugu aka yi guda ɗaya, yana ƙoƙarin dawo da yayi reversing ɗin maganar tallafin man fetur da wasu abubuwa, wasu sauye-sauye ya rinka canza. Kuma bacin akwai maganganun da bai kamata a ce muna faɗi ba, za a ɗauka kamar adawa ne. Amma idan ana so Najeriya ta dawo yadda take, idan ana so Najeriya ta tsaya akan turbanta, billahi azim sai mun kawo da jam'iyyar APC, sannan za mu samu straightforward yadda ake so a Najeriya da izinin Ubangiji.